أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu, musamman kuma da abin da ya shafi harkar lafiyarmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu kuma sannan ya wadata mu, ya ba mu abin da za mu ci na halaliya, ya kare mu daga fadawa aikin da na sani. Kamar yadda muke magana shine, ga masu neman ƙarin bayani za su kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Wanda kuma suke da buƙatar abin da muka haɗa na magani, to su kuma za su yi mana test, za mu iya cewa su kira mu. Amma wanda muka riga muka tura mashi magani, duk inda yake a duniya, shi yana da dama da zai kira mu a kowane irin lokaci, sai dai lokacin da ba lokacin bacci ba. Allah ka datar da mu. Muna magana sosai akan abin da ya shafi tarbiyya. Ita tarbiyya, kamar yadda muka faɗa, mutane uku ne suke yin ta. Da farko dai akwai uba, akwai uwa, wannan su ne nau'i ɗaya kenan. Sannan akwai malami na makaranta, sannan akwai society, me ake kiran shi, unguwa. To wannan mutanen su ne suke haɗuwa su tabbatar da tarbiyya. Idan kai sa'a kenan ka samo ta gari. Idan kai sa'a ka samo mace ta gari, ku yi ƙoƙari ku samu mata na gari. Ki ƙoƙari ki samu miji na gari, ki roƙi Allah, ka roƙi Allah, ku nemi taimakon Allah wajen auren da za ku yi, ku samu mazaje na gari, masu tsoron Allah, masu imani, masu tarbiyya, waɗanda suka fito babban gida. Ba maganar babban gida kuɗi, sarauta ake ba, ana maganar muru'a da mutunci, wanda idan aka ce mishi yi kaza zai yi, bar kaza zai bari, ko mahaifin shi bai rayu. A gidan akwai waɗanda in suka ce mishi gaza za ka yi, in dai bai saba wa addini ba zai yi, kaza za ka bari zai bari. Shi ake nufi da babban gida. Kai ƙoƙari ka samu irin wannan ka aura ta zama maka uwar 'ya'yanka. Ki ƙoƙari ki samu irin wannan mijin ki aura ya zama mata uban 'ya'yanki. Duniya daɗi, lahira manɗo. Irin wani al'umma muke so, irin wani al'umma muke shauƙi, muke begen mu sami irin waɗannan al'umma a cikinmu, mu sami wani irin waɗannan 'ya'ya a cikinmu, wanda idan mun bar duniyan nan muka bar su za su ɗora akan abin da muke. Ku dubi irin bukunkunanmu, ku dubi irin bukunkunanmu da muke. Idan aka cire siga da ake yi a wajen ba da aure, siga da ake ta wajen ba da aure, idan aka cire ta, ku gaya mana wani abu da ake yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi maraba da shi ranar tashin kiyama. Ku gaya mana. Daga an gama ɗaura aure shi kenan an kwashe kaya daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tsari na manzon Allah an bashi, ya zama tsohon yayi, ya zama tsohon alkawari. Ka auri mace ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda za ku zauna da ita ku yi aure, ku hayayyafa. Ita ce za a gama ɗaura aurenta, ka ɗauke ta a bayan mota, da ita da ƙannanta da iyayenta wasu da abokananta. Kai ma ka ɗauki abokananka da iyayenka mata da iyayenka maza, a tafi a kama ƙaton hotel, a samu DJ ya saki waƙoƙi, ka fito cikin kana rawa gaban uwarta uwarka, gaban ubanka, gaban ubanta, gaban ƙannanta, gaban yayyanta, kuna rawa kuna gwatso a gabansu.
Albarka wai ake so a irin wannan auren? A gama wannan a zo ƙofar gida bainar jama'a, ƙofar gida bainar jama'a, a ɗauko mai asharalle ko mai ganga, ga yaro ɗan shekara 20, ga ɗan 25, ga ɗan 30, ga ɗan 40, ga ɗan shekara 3, ga ɗan shekara 4, a zo a kewaye kuna gwatso kuna rawa, wai aure aka yi. Wannan wadda ta yi wannan gwatsa-gwatsan a cikin gidan kiɗa ita ce kake so idan ka zo ka zaunar da ita ka ce ki yi ki bari ki bari, sorry. Kun bar shiri tun rani. Gargajiyan nan sai an batta kwata-kwata, an koma addini ake da gaske, sannan sai Allah ya sa albarka, sai a sami 'ya'ya masu rai masu gwaɓi wanda za su zama mutane fitila. Ba a aure haka nan yan uwa, sai an yi bincike. Ina ƙara gaya muku, sai kin yi bincike, kai ma sai ka yi bincike ka san wa za ka ɗauko. Dubi auratayyarmu. Na sha baya gaya muku ce duk wani malami da kuka sani, magabaci na daure da na yanzu, da wani shehi da kuka sani na daure da na yanzu, ku je ku binciki tarihinsu. Duk malamin da ya zama gangaram a Alkur'ani ko wajen tafsiri ko wajen karatu fiƙi da sauransu, ya amsa sunan shi a duniyar da da ta yanzu, ku je ku duba kashi 100, kashi 85 gudunmuwar waye? Gudunmuwar uwa ce. Je ka ɗauki tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙasa-ƙasa, ka ɗauki tarihin su Imamu Darul Hijra, su Imamu Malik, ka taho ka taho ka taho har irin wannan zamanin. Duk wani malami da ka sani, ka je ka binciki tarihi, kaga waye ya ɗaure masa gindi, waye ya tsaya tsayin daka akan tarbiyyar shi ya zama abin nan. Uwa ce mai ba da mama. Ta yi rawa, ta yi bangalo, ta yi gwatsa-gwatsa a hotel, a hall, a layi, za ta zo ta haifi wannan, ta iya ba da wannan tarbiyyar. Uwa ta gari muke so, uwa ta gari wadda za ta ɗaura 'ya'yanta akan tarbiyya ta gari, tarbiyyar sunnan manzon Allah. Ta jawo ɗanta a jikinta, ta jawo 'yarta a jikinta. Duk wani abu da zai samu a nan yaran suna sauri sauri suna zuwa za su ce umma an ce kaza, an ce kaza. Kin ga wannan mai zama a ƙofar gidanmu, in na zo wucewa yana ce min kaza, yana ce min kaza. Kin ga wannan da nake kaiwa niƙa, in na kai niƙa yana ce min kaza, yana ce min kaza. Kin ga wannan wanda nake zuwa take min kitso, take min ƙunshi, idan muka je tana ce mana kaza, tana ce mana kaza. Kun jawo su a jikinku, ba sa ɓoye muku komai. Amma ku dodanni ba kwa zama da 'ya'yanku, ku yi fira da 'ya'yanku, ku ci abinci da 'ya'yanku, ba kwa yi. Sai abu ya ta samun su, ga yana Allah ya sawaƙe, ana ta jin abubuwa marasa daɗi. To wa za ta ta gaya da ta gaya ƙawarta? In aka yi sa'a yar banza ce ta ɗaura ta hanyar banza. Amma in ubanta ko uwarta ta zo ta samu ta gaya mawa ba, tana gaya musu za a daƙile abu, saboda ka jawo su jikinku. Uwa ta gari muke nema. To tarbiyyar nan tana da wahala, sai mun dage, sai mun yi kamar muna yi. Ba a gama da wannan abu ba sai wannan abun ya bullo, ba a gama da wannan ba sai wannan ya bullo. Ga irin 'ya'yan da muke haihuwa nan, ga irin 'ya'yan da muke tarbiyyarwa nan, ga sunan muna gani sun buwayi kowa. Da yaro ɗan shekara 20, ɗan shekara 17 ya buwayi kowa a unguwa, zai ce babu sauran wani shege. Haka za ka ji yaro yana faɗa a cikin layi. Sai mun gyara. Idan muka gyara za mu ga gyara. Idan kuma muka ce ba za mu gyara ba shikenan mun dinga gani abin da za mu gani. Ta samu uwa ta gari sai ka samu 'ya'ya na gari. A Alƙur'ani ga yanan Allah yana ta gaya mana.
Gona tsaftatacciya wadda aka cire mata ciyawa, aka gyara ta, aka yi shuka, wani irin zangarya za ta tafi? Za ta fitar da zangarya mai kyau. Amma gonar da aka bata ciyawa kaca-kaca, aka je aka yi shuka, bai za ta haifar? Haka uwa take. Gona ce ita, dasa mata kwai ake ta haifar. Idan ka ɗauko tsaftatacciya mai kyau, to za a samu 'ya'yan yabanya mai kyau. Idan kuma ba haka ba, sai kun yi kamar kuna yi, sai kun yi kamar kuna yi wajen tarbiyya. Ba a cewa wai an gaji. Idan ka riga ka faɗa, ka zo iya wuya, sai ka ci taimakon Allah, Allah ya gyara. Ba kuma fasawa za a yi ba. Ka riga ka shiga, duk mun shiga, mun je mun ɗauko, mun ɗauko, mun ɗauko. To idan har ka zama haka, sai ka ta addu'a, kuma ka tsaya tsayin daka. Idan ka ji, ka tabbatar an gyara. Allah shi datar da mu, Allah ya shirya mana su, Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Namu ne ya Allah, 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, ba yanda muka iya. Allah ka sa mana hannu wajen tarbiyyar su, ba za mu iya ba ya Allah. Allah ka tarbiyyar mana da su, Allah ka tarbiyyar mana da su. Duk yaran da suka zama kangararru ga iyayensu, Allah ka tattaro su ka dawo da su hanya. Allah, idan cikin ilimin ka kuma wannan kangararrun ba masu shiwa ba ne, Allah bayinka ne, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana ilimi mai albarka, ya muku albarka duk inda kuke masu kallo na. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdausi. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.